Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Miƙewa mama ta yi tsaye kamar wadda aka tsikara ta ce, "Yaya, me kike nufi da wannan maganar taki?" Da kallo anti take binta, "Menene na yin wani tsaye kamar wadda za ta dake ni? Salma, ki fita idona na rufe fa, kamar wata ƙaramar yarinya, ke kullum cikin yi wa mutane rashin hankali kike?" Komawa ta yi ta zauna, ganin dai da alamu ran anti Amina ya fara ɓaci, kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu tsakani da Allah yaya, duk matan da ke cikin garin nan Suhaim ya rasa wadda zai so sai wannan yarinyar dangin mayu?" Ido anti ta zaro ta ce, "Ai ban san dangin mayu ba ne. Salma, ki shiga taitayinki wallahi. Kuma maganar aure ba ni zaki tutse da wannan zancen ba. Dan baki da iko da ni sai ki tuntuɓi ɗanki. Kila ma zai yi miki bayanin da zaki gamsu, amma ina mai sanar miki tunda har wannan magana ta je ga magabatan Fatima, aure babu fashi." Tana gama faɗin haka ta juya ta bar ɗakin. Zubewa mama ta yi akan gado, zuciyarta na yi mata raɗaɗi. Wannan bala'i da me yayi kama, masifa daga wannan sai wannan. Babu shakka wannan munafukar Samhar ce mai idanu irin na aljanu, ita ce za ta kulla wannan abin. Ina dalilin jaraba? Gyara zama ta yi tana ci gaba da tunaninta. Yanzu ta ina zan fara bullo ma wannan al'amari? Kai na shiga uku ne Salma. Wayarta ta jawo ta shiga laliban lambar Amra. Sai dai tana kira lambar ba ta shiga, sai da ta yi mata kusan kira 10 amma shiru babu amsa. Haƙura ta yi kafin ta kuma jan wani tsaki a fili, sai ta kira lambar Suhaim. Bugu biyu ya ɗaga tare da yin sallama. Da ƙyar ta iya danne zuciyarta ta amsa masa sallamar, "Ka zo, ina ɗaki ina jiran ka." Tana kaiwa daidai nan ta kashe wayar ta ci gaba da girgiza ƙafa. Shi kuwa dama suna tare da Yaya Farid ne, sai ya ce, "Yaya, bar na je wajen mama, idan na dawo zan ƙarasa maka lissafin." Gyaɗa masa kai yayi yana ci gaba da aikin da ke gabansa. Fita yayi zuwa ɗakin mama, a zaune ya tarar da ita. Shi ma a bakin gadon ya zauna ya ce, "Mama, gani na zo." Wata uwar harara ta watsa masa ta ce, "Wace ce za ka aura?" Bai kawo komai a cikin ransa ba ya ce, "Fatima ce kanwar Antarabi." Nan ta ƙara turɓane fuska jin maganar ta fito daga bakinsa, kuma hankali kwance yake furta maganar, babu wata shakka a cikin ransa. "Suhaim, duk matan garin nan ka rasa yarinyar da kake so sai wannan fegaggiyar kamar wata kaza? Haba Suhaim, ina so ka janye wannan maganar. Na yi maka alƙawarin da kaina zan zaɓo yarinyar ta dace da kai." Girgiza kai yayi yana mamakin abin da ya sa mama take irin wannan magana, amma kuma cikin kwantar da kai ya nuna alamar girmamawa a gare ta ya ce, "Mama, na ga mata da yawa daga wancan zuwan nawa zuwa wannan, amma babu wacce ta kwanta min a rai na ji na kamu da soyayyarta kamar ita Fatima." Sai kuma ya riƙe hannunta ya ce, "Ba zan ji daɗi idan na auri wata yarinya wadda ke komo mi ɗaya daga cikin ku baya son ta ba. Ina son Tima, ina fatan zaki bani haɗin kai wajen son ta ke ma." Jikinta ne yayi sanyi jin abin da Suhaim ɗin ya faɗa. Dan tun da ya taso bai taɓa yi mata musu a cikin dukkan maganganunta ba, idan ba wannan karan ba. Hakan ne ya tabbatar mata da cewa ba ƙaramin so yake yi wa Fatima ba. "Shikenan Suhaim, Allah ya kai mu lokacin bikin." Rungume ta yayi, daɗi yana ratsa shi dan ya ci alwashin idan ɗaya daga cikin iyayensa mata suka ki amincewa da matar da zai aura to zai haƙura. Sai gashi cikin sauƙi ya shawo kan mama. Sallama ya yi mata ya koma ɗakin Yaya Farid don ci gaba da aikin da yake yi. Ita kuwa mama zaman jigum ta yi, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Duk da dai har cikin ranta ba ta son auren da Suhaim zai yi, amma kuma dan ganin farin cikinsa da cikar burinsa dole ne ita ta haƙura da tata buƙatar ta bar shi yayi abin da ransa yake so. Jiki a saɓale ta tashi ta nufi ɗakin Anta Amina, bakin ta ɗauke da sallama. Amsa mata ta yi, sai ta zauna kamar kar ta yi magana, sai ta ce, "To yaya, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari." Da mamaki anti take kallonta ta ce, "Menene abin da ya saka kika sauko haka da wurwuri Salma?" Ƙasa ta yi da kanta tana jin kunyar Anta Amina, sai ta ce, "Mun tattauna ne da Suhaim." "Yauwa, ko da na ji, ai ni na san ruwa baya tsami banza, amma mafi muhimmanci a nan da kika fahimci musu fatan alkhairi shi yafi." Gyaɗa kai mama ta yi, nan suka ci gaba da hira akan yadda bikin zai kasance. Amarya Iman kuwa ta sha kwalliya dan yanzu ta gama girki, ta saka turaren wuta, ta zauna a falo tana chatting. Nokin aka fara yi, gyalenta da ke gefe ta saka kafin ta buɗe ƙofar. Idonsa ne ya sauka akan na Iman. Da ƙyar ta iya tattara nutsuwarta ta gaishe shi, ya amsa mata kafin ya miƙo mata wata leda ya ce, "Gashi, in ji Malika ta ce na kawo miki." Idan banda lugude babu abin da zuciyarta ke yi mata a wannan lokacin. Karɓar ledar ta yi ta aro ƙarfin hali ta ce, "Shigo ka sha ruwa mana." Girgiza kai yayi ya ce, "Wallahi tun safe da zan tafi ofis ta bani saƙon, na manta da shi shaf sai yanzu na tuna, kuma gida zan tafi." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Na gode sosai, a gaishe da sarauniya." Amsa mata yayi kafin ya juya ya bar gidan. Cikin ɗakin ta ta shiga ta ajiye Ledar hannunta ta yi zaman jigum, tana mai shawartar zuciyarta akan ta yi haƙuri da mai gyaran flowers don abokin mijinta ne kuma mijin aminiyarta ne. Haka dai ta yi ta saƙa da warwara ita kaɗai a ɗakin har ta ji tsayuwar motar Isa. Ledar ta ɓoye kafin ta hanzarta zuwa falon don tarbarsa. Haisam yana driving yana tunanin a ina ne ya san wannan fuskar, amma ya gaza tunawa. Har ya ƙaraso gida da tunani a cikin ransa, amma ya riga da ya san ya taɓa ganin wannan fuskar a wani wuri. Ko da ya shigo gidan har sai da Malika ta fahimci damuwarsa ta ce, "Maiman, menene yake damunka? Naga kamar dai kana cikin damuwa." Ta faɗa bayan Haisam ɗin ya gama wanka ya ci abinci. Shiru yayi kamar kar ya faɗa mata, sai kuma ya ce, "Ɗazu da je gidan ƙawarki mun gaisa na bata saƙon, amma wallahi sai nake jin kamar na taɓa ganin ta a wani wuri." Jinjina kanta ta yi kafin ta shige cikin jikinsa kamar mai shirin komawa ciki ta ce, "Ka san mutane da yawa, kila ko a cikin circulation kuka haɗu." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Ni ma na fi zargin hakan." Ba su wani ɗauki lokaci mai tsawo ba suka yi watsi da maganar suka shiga duniyar soyayya. Amra ce kwance a ɗakin da Amir ya saka ta, duk ta yi baƙi ta rame, ga wani uban zarnin fitsari da yake fita daga jikinta har da cikin ɗakin. Can Amir ya shigo cikin ɗakin sanye da face mask a fuskarsa, don har ga Allah ba zai jori shakar warin fitsari da na kashin da take yi ba. Ƙarasawa ya yi wajen da take kwance kamar wasu kayan wanki. Barcin wahala ya ɗauke ta. Ƙafa ya saka ya harbe ta kamar yadda 'yan wasan ƙwallon ƙafa ke yi da bal ɗinsu. Tuni kanta ya bugu da bangon ɗakin, da sauri ta buɗe ido cikin azaba. Kallonta ya yi sai kuma ya shiga kwance ta, sai da ya gama kafin ya ce, "Tashi ki gyara ɗakin nan, ba na son ƙara jin wannan warin." Daga haka ya juya ya bar ɗakin. Da ƙyar ta iya tashi tsaye, tafiyar ma kamar ta 'yan koyo haka take yi. Har ta fice zuwa kicin ta ɗauko kayan aikin mopping ta dawo ɗakin. Tana yi tana hawayen azaba da na rashin madogara kamar wani fim haka kwanyarta ta shiga tariyar rayuwarta ta baya. Tun bayan da ta gama secondary ne rayuwarta ta fara lalacewa, ta fara ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sai dai kuma ba ta sha fiye da kima ta yanda har za ta yi maye a kama ta. A haka ta samu admission a jami'a. Kasancewar ko nawa suka ce suna buƙata, mama ba ta hana su. Sai take cin karanta babu babbaka, take abin da ta ga dama. Ko Iman bata san halin da take ciki ba. A duk lokacin da Daddy zai zo ƙasar bata shan komai, gudun kar ya fahimci wani abu, dan ta riga da ta san duk ran da zai fahimci wani abu daga gare ta kashinta ya bushe. Tsanar Samha da mama ke cusa musu a kansu sai ƙara yawa a cikin ranta yake yi. A duk lokacin da za ta sha kayan maye sai ta riƙa mafarki wai Samha na yi mata wa'azi akan ta daina. Wannan ne ya ƙara kaifin tsanarta a cikin zuciyarta har take ganin Samha ce za ta tona mata asiri. A lokacin da ta haɗu da Amir, kasancewar ya nuna mata nufinsa na sanya aure ta, hakan yasa ya ce kar ya ƙara ganin ƙafarta a dukkan wani club. Ganin zuciyar ta kamu da son sa, sai ta yi wa kanta faɗa ta daina zuwa club ɗin. Amma duk lokacin da ta buƙaci shan wani abu sai ta je ɗakin ƙawarta da ke cikin hostel, don dama a can take shaye-shayen ta kullum har ta kwanta ta yi bacci. Da yamma idan ya sake ta sai ta yi wanka ta koma gida salin alim ba tare da wani ya fahimci wani abu ba. A haka Amir ya buƙaci ta bashi budurcinta. Bata tsaya ɓata lokaci ba kuwa ta amince masa tare da faɗin, "Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne." Wani shaumin murmushi yayi ya ce, "Kin tabbatar?" Yadda kanta ta yi dan a lokacin soyayyarsa ta rufe mata idanu. Ya ce, "To mu je gidana mana." Bata musa masa ba, yayi wa motar ki suka bar makarantar. A ranar ya raba ta da budurcinta ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma babban tashin hankalin har da bidiyo yayi mata a lokacin da yake tsaka da aikata masha'arsa. Sai bayan komai ya lafa ne ya kai ta ƙofar gida, da ƙyar ma take iya ɗaga ƙafafuwanta tsabar azaba da raɗin da take ji. Sai a lokacin ne ta tuna me za ta ce idan mama ta tambaye ta. Tana shigowa gida ta ci karo da Samha, da sauri ta je wajen da take ta ce, "Subhanallah, Anta Amra, me yake faruwa da ke?" Wani banzan kallo ta watsa mata kafin ta haura sama zuwa ɗakinta. Can sai ga mama ta shigo, ta ƙarasa kusa da ita ta taɓa jikinta ta ji zafi sosai. Maganin zazzaɓi ta bata. Kwana 3 ta yi tana jinya, daga mama har Iman duk sun ɗauka zazzaɓi ne yake damunta, sai dai abin ba haka yake ba. Tun daga wannan rana Amir ya maida ta matarsa. A duk lokacin da yake buƙata zai kai ta gidansa ya biya bukatarsa ya dawo da ita gida. Sai a wannan lokaci ne ta san da bidiyo ɗin da ya ɗauka. Juyin duniya Amra ta yi akan ya goge, amma Fafar ya ƙi yarda ya goge, har ta haƙura ta shiga lallaɓa shi gudun kar ya yi posting ɗin bidiyon a social media. A ranar da ya yi wa Samha fyaɗe ya yi amfani da wannan bidiyo ɗin da kuma sanin da ya yi tana shaye-shaye na wajen saka ta yin abin da yake so. Ya ce, "Idan aka samu matsala zan tona miki asiri, duniya ta san ko ke wace ce." Maganar da ya faɗa a ranar da result ɗin fyaɗen da ya yi wa Samha ya fito ne suka sake dawo mata a kwanya.
Ba duk wani abu mai walƙiya ba ne gold. Daddy, saurayin Anta Amra ba mutumin kirki ba ne. Maganar da Samha ta faɗa a lokacin da take tsaka da san Amir, amma idan ta ya rufe, ba ta ji ba ta gani. Sai bayan bikinsu ne ta samu Amir ya goge bidiyo ɗin tsaraicinta da ya ɗauka. Sai a lokacin ne ta ɗan ji hankalinta ya kwanta. Rufe idonta ta yi ta sake buɗewa. Wani hawaye masu zafi ta ji sun zubo mata a karon farko kenan da ta ji hawayen nadama game da rayuwarta ya zubo mata. Karon farko da ta ji tausayin Samha ya kama ta har cikin ranta. Karon farko da ta ji dukkan abin da take aikata wa Samha bata kyauta mata ba, bata cancanci haka daga gare ta ba a matsayinta na 'yar uwarta. Saukar ruwa masu uban sanyi da ta ji a jikinta su suka dawo da ita daga duniyar tunani. Wani uban ihu ta zabga jin saukar bulala a gadon bayanta. Sai da ya gama dukanta kafin ya ce, "Maza ki gama don ba da lokacinki." Tana kuka ta gama aikin gabanta, da ƙyar da sudun goshi ta faki idonsa. Ta shiga ɗakinta ta canja wasu kayan, jikinta in ban da kyarma babu abin da yake yi. Tana gama saka kaya ya shigo ɗakin. Yau ma dai biredi ne irin na wancan ranar ya bata, don yau ko albarkar ruwan fiya wata ɗin ma babu. Haka ya sake sanya igiya ya ɗaure ta tamau kamar wani ɗaurin goro. Yana gamawa ya bar ɗakin. Gidan ma ya bari baki ɗaya zuwa wajen mitin ɗin da aka kira shi aka sanar da shi. Ita kuwa ganin ya sake rufe ɗakin ne sai ta rushe da kuka kamar shi kaɗai ne mafita a gare ta. Kuka take yi sosai a wajen kamar ba gobe, ta rasa abin da yake yi mata daɗi. Sai ta ci kukanta ta ƙoshi kafin ta rufe idonta da niyyar yin bacci, amma tana rufe idanuwanta sai ta yi tozali da fuskar Samha tana kuka. Buɗe idonta ta yi da sauri tana mai rushewa da wani kuka mai ban tausayi na rashin madogara. Sosai ta sha kukanta a wurin nan har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita mai cike da mafarkin Samha kala-kala. Yau kam Suhaim ya shirya zuwa jamhuriyar Nijar don zuwa gidan su Fatima kamar yadda mahaifin su Fatimar ya buƙata. Wannan karan ma tare da Dadi da Papa suka tafi, ba a ranar suka je gidan su Anti Rabi ba. Shi kuwa Suhaim yana isa aka yi masa tarba mai kyau, ya zauna yana jiran zuwan sarkinsa. Can kuwa sai ga fafan su Anti ya shigo, har ƙasa Suhaim ya zame ya gaishe shi kamar yadda Anti Amina ta faɗa masa yayi. Da murmushi akan fuskar tsohon ya amsa masa tare da zama kusa da shi. Murmushi yayi ya ce, "Yaro, sanda zuwa, ya mutanen gida suke?" "Suna lafiya Papa, suna gaishe ka." Murmushi yayi kafin ya fara jero masa tambayoyin da suka shafi addini, ilimi, zamani da sauran zamantakewa. Babu gargada kuwa Suhaim ya amsa sosai. Papa yayi farin ciki dan bai yi zaton waɗannan amsoshin daga Suhaim ba. Ya kuma yarda yaron ya samu tarbiyya sosai. Fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, "Suhaim, na baka Fati halak malak, Allah ya baku zaman lafiya." Da sauri ya ce, "Amin Papa, na gode sosai." Nan fa ya kira gaba ɗaya mutanen gida suka gaisa da Suhaim har da sauran 'yan uwa da suke kusa da gidan, duk kuwa da ba wata Hausa ya iya sosai ba, amma a haka suka yi wasa da dariya da 'yan uwan Fatima. Nan ya yi musu sallama ya kama hanyar Niyami don komawa wajen su Dadi. Washe gari da safe kuwa su Papa suka kamo hanyar gidan su Fatima. Nan fa suka biya sadaki aka tsayar da bikin Fatima da Suhaim wata ɗaya mai zuwa. Ko da labari ya isa kunnen Suhaim har da rawar murna yayi. Ina zaune a ɗakin Anti Rabi ina taya ta naɗin kayanta. Don yanzu cikinta ya shiga watan haihuwa. Wayata ta yi ƙara. Miƙo min ta yi tare da duba sunan da ke kan sikirin ɗin ta ce, "Sirikina yana kira." Murmushi na yi na ce, "Eh to, sirikinki ne amma ba wanda kike nufi ba." Nan na ɗaga kiran na yi sallama daga can ɓangaren ya ce, "Maman biyu, saura wata ɗaya na yi aure." Ido na zaro na ce, "Da gaske?" Ɗazu su Dadi sun kai kuɗin aure na fa gidan su Fatima. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ashe dai akwai wani shagalin a gabanmu. Kwarai kuwa, yau zan taho ma don mu fara shirin bikin Suhaim guda. Dariya nai na ce, "Ai gwara a yi bikin ko mun huta." Hira muka ɗan taɓa kafin ya kashe wayar. Da kallo Anti Rabi ta bi ni, na ce, "Anti, menene kuma?" Dariya ta ce, "Bikin waye ne?" Ba zan faɗa miki ba fa sai amarya ta zo. Kafin na rufe bakina sai ga Tima ta shigo ɗakin na ce, "Kaga amaryar yaya Suhaim, surukar Anti Rabi da Mama Salma." Da sauri Tima ta ƙaraso ɗakin ta ce, "Dan Allah da gaske su Papa sun amince da auren mu?" Gyaɗa mata kai nayi na ce, "Ƙwarai kuwa, har an tsaida lokaci ma." Wani tsakin murna ta yi ta faɗo kaina ta rungume ni. Tana ihun jin daɗi. Sai dai Anti Rabi ta ce, "Kai ku tsaya ku saka ni a haske mana." Da sauri Tima ta ce, "Wai sauran cuta baki fahimta bane har yanzu?" Murmushi Anti Rabi ta ce, "To mara kunya, ban fahimta ba, fahimtar da ni." Gyara zama ta ce, "To yanzu zan fahimtar da ke. An saka bikina da Suhaim ne." Da sauri na rufe mata baki na ce, "Kai Tima, mutum baya faɗin bikin shafa." Anti ta ce, "Ƙyale ta dai mara kunya. Samha, ni na taɓa jin irin wannan azarbaɓi ma." Ta ƙarasa maganar tana kai wa Tima dundu a bayanta. Da gudu ta tashi ta nufi ƙofa tana yi musu dariya. Bayan fitar Tima ne mahaifiyar Ta kira Anti Rabi, nan suka gaisa, ta shaida mata an saka bikin nan da wata ɗaya. Addu'ar Allah ya sanya alkhairi ta yi musu. Sai mama ta ce ya dace Fatima ta dawo gida, haka nan Rabi'a, don ta daɗe sosai a wajenki. To mama, za ta dawo, amma gaskiya a yi haƙuri sai Allah ya sauke ni lafiya. Idan kuka zo sai ku tafi tare. To shikenan, babu matsala, Allah ya sanya alkhairi. Nan suka yi sallama. Anti Rabi sai murna take yi don har farin cikinta ya ƙi ɓoyuwa, har cikin ranta take son Suhaim don ta riga da ta fahimci mutum ne mai hankali da son wasa da dariya. Washe gari Suhaim ya dawo gidan, kai tsaye ɗakin Anti Amina ya yi tsinke, yana zuwa ya rungume ta, bakin nan kamar gonar auduga, ya ce, "Momi, zan yi aure." Murmushi ta yi ta ce, "Suhaim, na daɗe ina yi muku wannan addu'ar kai da Farid domin girma ya kama ku." "To momi, ai yanzu kam saura yaya Farid." Murmushi ta kuma yi ta ce, "Shi ma yana kan hanya insha Allah." Tashi yayi ya shiga ɗakin Mama Salma, ita ma sosai ta yi murna har da taka rawa akan ta kusa samun jika. Farin ciki falransa ya nufi ɗakin Anti Rabi, yana shiga ya ce, "Ina matata?" Cikinta ya yi girma sosai, saboda haka ba za ta iya tashi kai tsaye ba. Sai ta ɗauki filan da ke kusa da ita ta jefa masa, da sauri ya tare filan yana ƙarasowa ɗakin ya ce, "Daga tambaya shikenan sai cibi ya zama ƙari, idan kin sani ki ce min kin sani mana." Suhaim, fitar min a ɗaki, mara kunya kawai. Ƙarasawa ya yi cikin ɗakin ya zauna a kan stool. Ta kuma cewa, "Baka ji ba kenan ko?" Langwaɓe kai yayi ya ce, "Kin sani sarai bana jin Hausa ko?" Faransanci ta yi masa, ya fashe da dariya ya ce, "Tab, ai na ɗauka matata ce kaɗai mai ilimi, ashe ke ma kin yi boko." Hannu ta ɗaura a ka ta fara ƙwala wa Samha kira. Anti Amina da ta ji muryar ta ta yi saurin shiga ɗakin don ta ɗauka haihuwar ce ta zo mata. Tana buɗe ƙofar ta ce, "Lafiya Rabi, me ya faru?" A zaune ta ganta ga Suhaim a can gefe yana dariya. Da sauri Anti Rabi ta ce, "Anti, dan Allah fitar min da Suhaim daga ɗaki." Dariya anti ta ce, "Menene ya faru kuma ke da sarkin naki?" "Tab, surukarsa tana can, ni ba mu da wata alaka da shi." Dariya anti ta yi ta janyo hannun Suhaim ta ce, "Fice mu je, ka bar matar mutane." Har sun kai bakin ƙofar ɗakin ya juyo ya yi mata gwalo. Anti Rabi ta ce, "Anti, wallahi idan na haihu sai na yi maganin wannan yaron." Dariya Anti Amina ta yi ta ce, "Babu ruwana, idan kika taɓa shi ma ke da Salma ne." Suna fita Anti Rabi ta fashe da dariya ita kaɗai a cikin ranta tana murna da jin daɗin yadda Fatima ta samu wannan family ɗin nasu masu karamci da wasa da dariya. Tare da a zaune tana jinjina wannan abin farin cikin da ya bullo cikin family ɗinsu. Ina ban ɗaki na ji Anti Rabi na faman ƙwala min kira, da sauri na shigo ɗakin na ce, "Anti, lafiya kuwa?" "Ina fa lafiya Samha, yanzu mara kunyar yayanki ya zo ya saka ni a gaba." Dariya na yi don na san sarai da Suhaim take. "Allah ya ɓoye muryarki anti, kar Tima ta ji kin kira mijinta da mara kunya, ta ji mana daga shi har itan zan yi maganin su ne." Da tafin hannuna na rufe bakina ganin dariya na son kuɓuce min. Kuma na san sarai idan na yi har ni za ta haɗa. Na ce, "To anti, a yi haƙuri, zan ce da shi kar ya sake yi wa yayar matarsa haka. Gwara dai ki faɗa masa, idan ba haka ba kuwa sai a fasa auren." Yanzu kam sai da dariya ta tafi ƙarfi na na ce, "Wannan lamari kuma ina ga faɗan na gab da komawa tsakaninki da Tima." Ina gama faɗa na juya na fita. Wayarta ta ɗauka ta kira Iman, tana ɗagawa suka gaisa ta ce, "Amarya Imani." Dariya Iman ta yi ta ce, "Sauran cuta Anti Rabi, yarinya yanzu kam na fi ki lafiya ma." "To masu lafiya, ya mutanen gida?" "Duk suna lafiya, ya angon?" "Shi ɗin ma yana lafiya ƙalau." "Baki haihu ba har yanzu?" "Na haihu mana, har an yi suna." "Kai, Allah ya raya abin da aka samu." Da sauri Anti Rabi ta ce, "Ko haushi ma baki ji ba kenan?" Girgiza kai Iman ta yi kamar anti na ganin ta tace, "Ta ina zan ji haushi bayan ma ni ce zan kai ki labor room ɗin da zaki haihu? Ashe ma kin sani kuma kike tambaya ta? Yaushe zaki zo?" Gyara zama Iman ta yi ta ce, "Ba ni labari, me ya samu?" "Ikon Allah, sai Iman, aure daɗi kenan. Idan babu wani labari ba za ki zo ba?" Dariya ta ce, "Ina kula da mijina, ina ni ina zuwa gidan mutane kuma. To an saka bikin Tima nan da wata ɗaya, ki nemo mai gyaran jiki ki turo min ita. Idan ma ba za ki zo gidan ba." "Alhamdulillah, kai amma na ji daɗi sosai. Zan turo matar kuma zan ɗauki nauyin bikin namu. Yaushe za ki zo to?" "Yanzu kam ai dole na zo gidan ko dan masoyiya Tima." "Lallai ma Iman, baki damu da ki zo ki gan mu ba sai dan Tima za ki zo ko?" Dariya Iman ta yi ta ce, "Tuba nake anti, a yi min afuwa." Sai ita ma ta yi dariyar kafin ta ce, "Iman, in ce dai baki da wata matsala a gidanki?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Alhamdulillahi anti, babu abin da yake damuna." "To Iman, Allah ya dawwamar da ke a cikin farin ciki da kwanciyar hankali." Ta amsa da amin kafin suka yi sallama. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.